Na ce yanzu dai ga alama Nasiru yana kurkukun siyasa ne, abinda ake cewa political prisoner. Domin shi abinda su gwamnati kan ce wai ai su ba ruwansu, wannan abu na kotu. Masu cewa ya yi laifi akalla hukumomi uku ne, da na tsaro da na bincike. To sai aka maida shi, sai wannan ya saki, sai wannan ya kama, sai wannan ya saki, sai wannan ya kama, sai wannan ya saki, sai wannan ya kama. To in aka ci gaba haka, haka za a yi ta yi. Har yanzu ba fara shari'a nan. Ko an fara ma, in ma an gama wani zai ce a bashi. Bayan da za a yi ka ce babu yanda za a yi a samu maganin wannan abu. An sa beli wanda ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Lauyoyi sun koma sun ce wannan abin ya yi tsauri, a sassauta. In wannan alƙalin ya ce haka, in wannan kotun ta ce haka, sai wannan ya ce shi ba haka ba. Ana shari'a a Abuja, ana shari'a a Kaduna, don mutum ɗaya. Shin dokar Najeriya ba ta da wani hanya ne da za a iya cewa a tara wannan shari'a kai a yi wannan abu? Na yi magana da lauyoyi da yawa, ana iya yin in gwamnati na so. Amma ga alama su sun gamsu kawai da cewa mu ba ruwanmu, ba hannunmu a ciki. Saboda shugaban ƙasa yakan ce ba ruwanmu. Laifi ya yi bayan ana hukumar tuhumar shi cewa ya ci kuɗin jama'a yana gwamna, ya je ya faɗa a talabijin ya ce ai suna leƙen, suna tonon, suna satan jin maganganun da Malam Nuhu Ribadu yake yi, laifuffuka ne wa'annan masu laifi. Mun ji, kuma ba mu ce kar a bincike shi ba, ko kuma in an same shi da laifin kar a hukunta shi ba. Kuɗin jama'a kam, in dai na Malam Nasiru El-Rufai kuna da shaida ya ci kuɗin 'yan Kaduna State, ku kai ku hukunta shi, amma a yi masu shari'a. Idan yadda muka gani da kanshi a bakin shi ya ce ai ni na san mai sauraron abin da sirrin Nuhu Ribadu, in laifi ne, ku yi mashi shari'a. Tun maganganun da muke yi ba wanda ya taɓa cewa kawai a saki Nasiru saboda yana Nasiru El-Rufai. Akwai mutane da suke ta cewa kun dame mu da Allah, shi ai shi lokacin da yake ya yi kaza, ya yi kaza. Ina ganin mummunan lalacewa irin wannan. Idan yau Nasiru ne, gobe yana iya faɗa kan wani. Idan kai ƙaramin mutum ne, sai ka tuna hukunci Allah cewa ya ku yi hukunci daidai da laifi. Ku yi hukunci daidai da laifi. Kuma ba za mu ce yau domin Nasiru ya taka ni ko ya taka wannan ko ya taka wannan shikenan ya shiga tarkon gwamnatin nan, sai mu ce to alhamdulillah, duk abin da za su yi mishi sun mishi. Mummunan jahilci ne a wannan.
Dama wasu martanin da suke yi kenan da ire-iren ku da kuke fitowa kuna nuna ba a kyauta ba a tsare, suna cewa musamman kai Dr. Hakim bai kamata ka zama sahun masu nema masa afuwa ba, domin ya ci mutuncin ku, ya fito ma ya nuna cewa ku ba dattawan arewa bane, ku ba shugabanni bane, ba irin dai kalamai da bai na izza a kanku ba. Da haka bai dace ku kuma a yanzu ku fito ku ce a rangwanta masa ba.
To ai saboda mu dattawan ne muke cewa wannan ba magana ba ne. Na ɗaya dai Nasiru ya faɗa da gaske ne, amma ai ko shi ya san akwai dattawa. Ko shi ya dai faɗa abin shi ne kawai. Don ka ce babu dattawa, ai ba ka kashe duk dattawan arewa ba. Kuma yanzu ba ga dattawan arewa na magana daidai da yadda ya kamata ba. Idan ka ce wai za ka riƙe irin waɗannan abubuwa ne, Nasiru ya taka wannan, 'yan shi'a su ce ai mu ya kashe mu, malaman makaranta su ce ai ya kore mu aiki, wasu 'yan hamayya su ce kaza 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 kaza. In ka ce za ka iya wannan ne, masu laifi a Najeriya nan dubbai ne. Kuma idan da masu zaune suna murna yanzu ai ga Nasiru na ya faɗa, inda suna tunani abin da ke faruwa ma Nasiru abin tsoro ne. Dan irin wannan abu yana iya faruwa ma kowa a cikinsu. Musamman zargi da ake yi cewa an taɓa kuɗin jama'a. Wani gwamna ne bai taɓa kuɗin jama'a?
Ina kake samu biliyoyin nan da kake rarrabawa, ka yi poster, ka yi billboard, ka je ka samu mutane ka rarraba musu wa'annan abubuwan? Kuɗinka ne? Nawa ne albashinka? Nawa ka shiga gwamnatin da shi? In dai fi sabilillahi kuɗi, ina ne aka rubuta a tsari na mulki cewa in kana gwamna an yarda maka ka ɗauki biliyoyi kawai ka raba mutane, ka kai mutane Makka, inda fa Allah ya ce sai ya baka daman ka tafi, ka kai su umra, ka kai su Makka, ka sai ma wannan mota, ka sai ma matan wannan mota, ka yi wannan, kuɗin waye? To a'a, ba sa yi, ba su ma tunani, su murna suke yi Nasiru yana kotu. To mu mun ce ba mu ce kada a hukunta Nasiru ba, amma a daina irin wannan salo da ake yi da ke nuna kaman hukuma ta sai yanda ta ga dama za ta yi da shi. Ka gane? Nan an ɗaure, nan an ce a saka a saki, wani ya karɓa ya ce a ɗaure, a nan yawo ana ta yawo da shi, ana ta abin ku bar shi ya ga likita, an ce likitan da za a gani an kama shi ya yi laifi da sunsu sunsu. Nasiru ya taka kafa da yawa kamar mutane da yawa, amma wannan ba hujja ba ne mu ce alhamdulillah abin da ya same shi.
Ya kalli shigan iyalan shi ciki, kokawan da suka fito yanzu suna ƙara hamba da kira ga shugaban ƙasa na cewa ya tuna irin gudunmuwar da shi El-Rufa'in ya bashi har ya kai ga samun nasara.
To in ya tuna ya me? Nasiru ya daɗe ba cikin wannan matsalar. Ya daɗe. Kuma sun sani. Sun sani. In kai wa shugaban ƙasa magana zai ce maka ni ba ni ce a kama shi ba, kuma zan ce a sake shi ba. Kotu take tuhumar shi, hukumomin zaɓe, hukumomin bincike sun ce ya yi laifi, su suke da shi. Me nawa? Sai kuma a matsayina na shugaban ƙasa in ce a je a sake shi. Abin da nake cewa kenan. Kaga ko ya ce shi kenan a je a duk abin da za a yi. Ku duba wannan abu, tun ana yin wannan abu ana gani kamar ai ka'idoji ake bi, shari'a ake bi, sai ya kai inda ku kanku mutuncin ku zai zube. Yanzu har mu da da ba su son Nasiru sun fara jin tausayin, sun fara koma mishi. Ka fahimce ni? To da Allah ina dabara a nan sai da ba ina menene yanzu ake samu yau in kun saki Nasiru kuka yi mishi ma ko da sakin talala ne aka yi, kakkabar Abuja ko kakkabar, ai an taɓa yi ba, mun ga yadda aka yi da saboda su ba shi kusan shekara 3 yana kame, mun gan su da yawa, kuma ai bai tafi ba, bai je ko ina ba. To ko irin wannan ma a'a, sai dai a ce nan ya ba za a yi maka wannan ba, ba za a yi wannan ba. Shi yasa mutane ke ganin da wata da wata. Mu kuma mun ce babu wata doka kawai muka sani a ƙasa, kuma wannan dokar ya kamata idan ita ne kuke cewa ana bi, to akwai illa a gare ta.